Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake zuwa tashar mu ta Kwarata kan Crypto. Wannan bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake pre-deposit ko kuma on-chain, off-chain da on-chain deposit na Hamster. Ma'ana withdrawal dai na Hamster in general. So wannan bidiyo na da matuƙar amfani sosai, kasancewar wasu yana ɗan basu matsala. Ku kalla cikin tsanaki domin ku ga yadda ake yi. Idan baka yi subscribe na channel ba, da Allah ku yi subscribe. Ku taɓa mana alamar ƙararrawa, ku yi like na bidiyon nan. Wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku bidiyoyi masu amfani irin waɗannan. So farko zan shiga cikin Telegram ɗina. Ga already ina cikin Hamster. Zan buɗe in je wajen withdrawal ɗin, ku gani. Yana ɗan nauyi, sai kun yi haƙuri. So in ya buɗe ma, sai ka je can ƙasa wajen airdrop. Za ka gani wajen withdrawal akwai off-chain withdrawal exchanges da suke wajen. Akwai Binance, akwai OKX, akwai Bybit. So za a yi amfani da Binance da Bybit. OKX kuma kun san bata Nigeria. Sannan akwai wallet withdrawal, shi ma yana cikin off-chain. Sannan akwai EBI exchange, tana cikin off-chain. Sannan sai na ƙarshe shine on-chain airdrop, ma'ana wanda zaka tura wallet ɗinka kenan. Ina fata kun gane. So a wannan account ɗin zan yi amfani da Bybit. Wannan account ɗin zan yi amfani da Bybit saboda Binance yana da ɗan matsalar network. Zan sa shi a main account ɗina. So nan wajen zan taɓa Bybit. Kun gani ana tambaya ta ina da Bybit, na ce eh, ina da shi. So abin da suke buƙata shine UID, a deposit address da memo. Dole sai ka sa su sannan za ka yi wannan register. An fara shi jiya 13 ga wata ƙarfe 3 rana, sannan za a rufe 21 ga wata ƙarfe 9 na safe. Ku riƙe, ƙarfe 9 na safe zai ji, ko kuma ya yi decline in bai yi ba 24 ga wata ƙarfe 7 na yamma. Ƙarfe nawa? 7 na yamma. 26 kuma a shiga kasuwa. So yanzu zan je Bybit ɗina, zan taɓa can sama hannun hagu, zan ɗauko UID. Kun ga na kwafi UID. Zan komo. Idan wai ka ba ta riƙe minimize, so sai ka je ka sa shi a wani waje. Kun ga na sa UID, sannan na koma na dawo farkon Bybit ɗin, na taɓa deposit na. Sai ka zo can ƙasa, deposit crypto, sai ka duba saman nan, sai kai searching Hamster, HMSTR, ga ta ta fito, ka taɓa. So za ku gani, ka taɓa ton nan, suna maka gargaɗi akan lalle ka ɗauko tag memo kenan. So zan taɓa na kwafa address. Kun ga na taɓa nan gefe na kwafa address. Zan je na sa address farko. Na sa address. So zan koma zan ɗauko memo. Kun ga na kwafi memo na ƙasan nan, wannan lambobin in baka sa su ba, withdraw ɗin ba zai je ba, dole sai da su. So zan wajen sai ka sa memo. Kun ga na pasting ɗin shi. Shi kuma Binance ba a sa UID, kawai address ne da memo. Nan sai ka sa save and choose. So kayi success, yayi kenan. In ya rubuta ma haka yayi, sai ka taɓa thanks. So idan kai baya, za ku ga ya nuna mana na zaɓi Bybit. Kun ga an mata good daga gefe. Sannan daga ƙasa kun ga reset withdrawal option, ma'ana za ka iya canzawa. In kai resetting zai zama ya dawo farko, sai ka zaɓi wadda za ka kake so gaba. So wannan dai shine a taƙaice ɓangaren off-chain kenan, wannan pre-deposit. So yanzu zan gwada muku na on-chain da wani account ɗin. Wannan wani account ɗin na shiga, zan zaɓi na ƙasan nan na on-chain wanda zaka sa non-custodial wallet da kai connecting. Kun ga wallet da na connecting, wallet ita ce ta MyTon wallet. So kawai abin da zaka shine suna su na on-chain ɗin nan, sai 26 ga wata zai ci. 26 ga wata ƙarfe nawa? 11 na safe, lokacin da za a shiga kasuwa kenan. So yanzu kawai sai ka taɓa wannan set as withdrawal option, default withdrawal option. Kun ga na zaɓe ta kenan. So a wannan account ɗin na zaɓi a tura min shi, wato wallet ita ta MyTon wallet da na zaɓa. Kun ga da na connecting already, kun ga yayi good na. So a taƙaice dai wannan shine da ake pre-deposit na Hamster, wanda zaka tura shi ko dai exchanges ko kuma wallet. In Telegram wallet ne, shi ma yana cikin off-chain, yana cikin off-chain kenan. On-chain ɗinmu shine wannan, wato wallet da kai connecting non-custodial, Tonkeeper ce ko MyTon wallet ko dai wata wallet wadda take non custodial. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan ina fata za ku sharing ga 'yan uwa domin su masu amfana. Sai an jima.